Na san da cewa kafin in zo wannan gurin ina jam'iyyar NNPP, ma'ana ina goyon bayan gwamnati, don har takara ina yi a jam'iyyar ta ciyaman a ƙaramar hukumar Gwale, wanda dalilin hakan na ajiye wannan takara, ita kanta jam'iyyar ma na fita, kuma zan iya ce maka ba wata jam'iyya na nufa ba, ni na tafi ma karatun siyasa gaba ɗaya, na tafi nazarinta. Saboda mu addu'a da muke zuwa nan gaba ba sai an ce maka ka zaɓi wane ba, kai da kanka za ka yi tunanin wanda za ka iya zaɓa. To don haka duk wani matashi, ina kira ga matasan ma gaba ɗaya, ya kamata matasa su yi nazari da tunanin da Allah ya ba su akan system ɗin da ake kai ya fa canza.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina tafe ne gaskiya dai zan iya cewa cikin wani yanayi wanda ban taɓa tsintar kaina a ciki ba, musamman a wannan gaɓa da ake ciki ta la hawla wala quwwata illa billahi azim. A matsayina kuma na ambasada na matasa, wanda zan iya ce maka ko ma in ce maka da muryar matasa nake magana, wanda duk wani matashi da yake kishin addinin musulunci to da yawunsa nake wannan magana da zan yi ta a wannan gaɓa akan wannan abubuwa da suke faruwa, waɗanda al'ummar duniya ba ma ba al'ummar ƙasa baki ɗaya ba, al'ummar duniya ce gaba ɗaya take Allah wadai da wannan al'amari, kuma ba ma a ji daɗi ba, kuma mu ɗin kanmu ba mu ji daɗi ba, mu matasan da ma magoya baya da kuma su kansu waɗanda suke masoya ɓangaren da suke fafatawa a kai.
To amma ana ganin cewar ita kanta Hisba ɗin abubuwan da take gudanarwa tana wuce gona da iri, wataƙila shi yasa shi mai girma gwamna ya yi wannan batu a matsayin mataki na tsawatarwa.
Kuma la karmakallahu, ka ɗauko wata magana wanda ma ni ban buɗe abun ba, amma ka buɗe, amma tunda ka buɗe dama ai abin da ya kawo mu kenan. To zan iya ce maka magana ta Allah, magana ta lillahi, malaman jihar Kano gaba ɗaya babu wani malami da ya ba wa gwamnatin nan gudunmawa kamar Sheikh Malam Ibrahim Daurawa. Saboda zan iya ce maka akwai wani lokaci da na nemi na gan shi, ina mai tabbatar maka tun ana ce min saura kwana kaza, saura kwana kaza zai dawo, aƙalla sai da ya kusan kwana 30 zuwa 40 wanda ban san inda yake ba, sai daga ƙarshe na san cewa yana can Saudiya yana ibadar Allah. Kuma wannan ibadar wallahi ta haɗa da yi wa gwamnati addu'a. Dan ina mai tabbatar maka kowa ya san da cewa ya ba da gudunmawa 100% tun kafin wannan lokacin har aka zo wannan lokacin. A taƙaice dai abin da zan ce maka, babu malamin da ya ba da gudunmawa har aka kai ga nasara kamar Malam Ibrahim Daurawa. Kuma aka zo aka tsinci abin akan wata gaɓa wanda abin sai dai mai addu'a Allah ya raba mu da mummunan ƙarshe.
Da yawa suna ganin cewar kamar wato ƙaramin al'amari ne, amma kuma al'umma suke ƙoƙarin ko kuma suka mayar da allura ta zamo garma.
Wannan abin ba alƙaramin al'amari ba ne ba, saboda idan ka yi tunani ko ma masu sauraro kuma su kansu masu kallo na, al'amari ne wanda ya shafi taɓa addini. Dan dalilin wannan ne ma ya sa na san da cewa kafin in zo wannan gurin ina jam'iyyar NNPP, ma'ana ina goyon bayan gwamnati, don har takara ina yi a jam'iyyar ta ciyaman a ƙaramar hukumar Gwale, wanda dalilin hakan na ajiye wannan takara, ita kanta jam'iyyar ma na fita, kuma zan iya ce maka ba wata jam'iyya na nufa ba, ni na tafi ma karatun siyasa gaba ɗaya, na tafi nazarinta. Saboda mu addu'a da muke zuwa nan gaba ba sai an ce maka ka zaɓi wane ba, kai da kanka za ka yi tunanin wanda za ka iya zaɓa. To don haka duk wani matashi, ina kira ga matasan ma gaba ɗaya, ya kamata matasa su yi nazari da tunanin da Allah ya ba su akan system ɗin da ake kai ya fa canza. To wannan shi ne.
To kada kuma a ce ka yi gaggawa na yin wannan aje wannan takara, kamar yadda ake ganin cewar shi ma Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi gaggawa na matakin da ya ɗauka na murabus.
Malam Aminu bai yi gaggawa ba. Abin da ya sa na ce bai yi gaggawa ba, duk wani wanda yake kishin addini, wallahi da malam bai sauka daga kan kujerar nan ba, wallahi shi za a dinga Allah wadai, ba za a kalli ya al'amarin yake ba. Don haka saukarsa shine maslaha, kuma muna ƙara kira ga malam, Ubangiji Allah ya sa saukar ta zama masa alkhairi, kuma muna kira ga malam Kada a ce wai za a yi wani kwamiti don zuwa a bashi haƙuri ya ce ya janye. Wannan janyewa ba ma goyon baya. Ya zaman sa inda Allah ya ajiye shi, Ubangiji Allah ya kawo masa babban rabon da ya fi wannan. Dan zan iya ce maka mu fa matasa yanzu muna yi wa malam kyakkyawan zato, muna masa fatan alkhairi 2027.
Ana ganin cewar dukkan wani aiki na alkhairi dama dole za a yi tuntuɓe da ƙalubale. Wai wataƙil wannan ƙalubalen idan ya yi haƙuri gaba zai zama labari, ya ci gaba da tafiya a wannan matsayi nashi na babban kwamandan Hisba.
To ai abin ba zai yi ba, tunda akwai wani lokacin da na taɓa magana da wani ɗan Hisba, saboda ina yawan zuwa kai ziyara. Akwai wani bawan Allah, yayana ne kuma ɗan uwana, abokin yayana ne, shi yasa na kira shi da yayana, wato Sagagi. Mun taɓa magana da shi akan cewa zan so a ce duk lokacin da Allah ya nufa muka zauna da gwamna, zan so in yi wannan katsalandan ɗin, ko da a ce ba za a ɗau wannan shawarar ba. A ba wa Hisba muhimmanci, a ƙarfafa ta fiye da Karota ma in son samu ne. Take yanke cewa ina, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. To sai nake ta mamaki, amma da ya faɗin dalilai sai na ƙara kuma tabbatar da abin da ya faɗa. To don haka batun wai a yi magana cewa wani a tsaya wani tsayawa, ai kawai to in baka sani ba, akwai abubuwa da na bibiya yanzu fa. A yanzu haka Bauchi mutane da dama, da akwai wata 'yan Bauchi da ta yi magana, akwai wasu mutane da dama su kiran malam ma suke yi akan to ya dawo garin su mana, su suna buƙatar sa. To a yanzu malam ina mai tabbatar maka yau faruwar wannan abu, jihohin da suke goyon bayan malam ma ya dawo gare su, Allah ne kaɗai ya san yawan su. To ya za a ce Allah ya yi mana wannan ni'imar, Allah ya tsindima mu jirgin Annabi Nuhu, mun riga kuma mun tsira, kuma muna cikin wannan jirgin. Tunda ni duk wata jiha a Najeriya babu kamar Kano, kamar wanda duk wata ƙasa a Najeriya babu kamar Najeriya, kamar yadda a Kano ma duk wata ƙaramar hukuma babu kamar Gwale, haka a Gwalen ma duk wata mazaɓa babu kamar Ɗorayi. To Allah ya mana wannan ni'imar, Allah ya ba mu irin waɗannan malaman a jihar Kano, amma a zo ana irin wannan abubuwa, ai ina tunanin it doesn't make sense ai.
Me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar jihar Kano da su yi duba da wannan abun kuma mu yi haƙuri. Sannan kuma ina addu'ar Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah Ubangiji ya ƙara mana haƙuri, Allah ya kawo mana mafita, Allah Ubangiji ya ɗaukaka addinin Musulunci. Wannan haƙuri da nake magana fa, mutane mu yi haƙuri, al'ummar jihar Kano, ba wai ina magana ne mu yi haƙuri akan wannan gaɓar da wannan abu ya faru ba. Ina kira ne akan mu yi haƙuri da rayuwa, duk halin da muka tsinci kanmu mu kasance masu haƙuri. Amma akan wannan gaɓa da na zo na tattauna, ni ba na kira malam ya janye, ko ba na kira mutanen jihar Kano su haƙurta. Duk abin da yake na mataki in aka ɗauka daidai ne.